Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare, idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil 3 a cikin duhu, Annabi yana hango ta da ƙarfin gani.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis, 19 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 9 ga watan Julai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulan Musahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a cikin juzi'i na biyu, juz'in Iksiru Sa'adati fi madhi Sayyidis Sadati sallallahu alaihi wasallam.
Ya dan matsa ya hau kan wani. Kar ka matse shi.
Muna cikin harful aini a barkun ba da na hawal marabi yarma'u.
Ka cire wannan abu mai ciwo.
Shehu yana fassara mana baiti na 22, wa ahlamu kalqillahi a adalu kalqihi. Malam Kabiru Yahaya zai ja mana karatun diwani, Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Muhammad Rasulullah.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah,
لا إله يا الله، لا إله إلا الله،
Muhammad Rasulullah.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Rasulullah.
لا إله يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
ما أحلام خلق الله أعدل خلقه من الناس أسخى بل من الناس أشجع.
Minan nasi asqabal minan nasi. La ilaha illa, la ilaha
لا إله يا الله، لا إله إلا الله،
Muhammad Rasulullah.
الله. ويخدم للأهلين يقصفنا له ويقطع لهما وللثوب يرقى.
Lil'alina yaksifuna lahu wa yaqta'u lahman wa lis-sawbi yarqa'u.
لا إله يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أشد حياء ويأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع. لا إله يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الوقت يشبع.
ولم تلفه في غالب
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول يا الله. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين الراجلا يتقلع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين الراجلا يتقلع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين الراجلا يتقلع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى داعة مولاه بما وآ من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كسر فيهم العلماء والحفاظ. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Maulan Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana gaya mana ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, bayan ya ƙare gaya mana wato irin kyawun halittarsa. Dama kamar yadda muka faɗi cewa ita wannan, wato wannan kasida, wannan harafi a barkun ba da, wato rabinta tana magana ne akan kyawun halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabinta kuma yana magana ne akan kyawun ɗabi'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana irin kyawun halittarsa, bai bar mu ba har gashi sai da ya gaya mana yadda gashin yake, da yadda ƙwayan idon yake, da yadda gashin makibtai yake, da yadda gashin gira yake sallallahu alaihi wasallama. Har ya gaya mana ma yadda tafin hannunsa yake da yadda yatsunsa suke. Ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai matsakaicin tsawo, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba mai jiki ba ne, ba ramamme ba ne, amma ya fi kusa ya zuwa wato tsawo, kuma ya fi kusa ya zuwa jiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine a jiya Shehu radiyallahu anhu ya sauko da mu, Yana gaya mana irin ɗabi'u da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nasi askha bal minan nasi ashja'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yayi karatu a halar Ubangiji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine malaminsa, saboda haka ya wadata halitta baki ɗaya da kyawawan ɗabi'u. Wa qad wasi al aqwama hilman wa basdatan wa saru sawa'an fihi wa huwa lahum abu muhibun idza laqaitahu an badihatin wa imma tukhalidhu fa hulmun muhabbabu. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. A Shehu ya ce adalu khalqihi shine mafi adalcin halittar Allah. Har muka kawo misalai akan irin adalcinsa, har abin da Zulko ya saratu la'antullahi alaihi ya masa sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda idan wani aka yi wa to hankali sai ya tashi a wannan mazauni. Babban mutum mai kamala mai daraja wanda kowa ke ganin kimarsa, annabin Allah, manzo cikamakin annabawa, ya yi rabo wani ya tashi ce ba ya adalci ba a cikin jama'a, amma annabi hankalinsa bai tashi ba. Da aka yi rabo, abin da yake cewa i'dil wallahi inna hazihi laqismatun ma udila fiha, a'dil a'dil. Ya ce wallahi ya rantse da Allah, wannan rabo da annabi ya yi wai rabo ne wanda ba a yi adalci a cikinsa ba, wa ma urida fiha wajhullah, ba a nufi zatin Allah da wannan rabo ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai hak, kagan wannan cewa zai ni kake gayawa haka, kaga almajirai sai su tunzura ke, sai sahabbai sai hankali ya tashi, sai a fara dukansa, masu takubba kuma su zaro. Amma annabi hankalinsa a kwance saboda adalci. Bai ce ni kake gayawa ban yi adalci ba, baka san ni ina magana da Allah ba, baka san mala'ika Jibrilu na zuwa wurina ba, baka san a sai ce wai hak, amma kai canka faman yi adil, wai zai yi adalci illam adil, idan ni ban yi adalci ba, khiftu wa kasirtu illam adil, na taɓe kuma na yi asara in har ni ban yi adalci ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine Shehu ya ce a rabu da maganan Zulko ya sara, annabi shine a adalu khalqillahi, shine mafi adalcin halittar Allah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Minan nasi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
وصلى الله على النبي الكريم.
Tsiran Allah ya tabbata bisa annabi wanda yake mai girma.
من الناس أسخى.
Ya ce to ba adalci kurum ba. Shehu ya ce kaga ya fi dukkan halittan Allah juriya. Annabi ya fi dukkan halittan Allah haƙuri. Annabi ya fi dukkan halittar Allah rangwame. Annabi ya fi dukkan halittar Allah sassauci. Sallallahu alaihi sallama. Sannan sai ce to kuma ka sani fa annabi ya fi dukkan halittar Allah adalci, bayan Ubangiji babu adali kamar annabi. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce to banda adalcinsa kuma ya fi dukkan halittar Allah baiwa, shi ne mafi kyauta daga mutane ga baki ɗaya. Ana samun masu kyauta a mutane, amma manzo Allah shi ne mafi kyautarsu. Annaba masu kyauta ne, manzanni masu kyauta ne, waliyai masu kyauta ne, salihan bayi masu kyauta ne, amma manzo Allah shine askhaminan nasi, shine mafi kyauta daga mutanen duniya baki ɗayansu. Sallallahu alaihi wasallama. Shi yana masa kirari wa askhahumu nafsan lada kulli maganami. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana sifanta shi, ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi kaffan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi baiwar mutane tafin hannu. Abdullahi ibn Abbas yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khairi, ajwadan nasi bil khairi. Manzo Allah shine mafi baiwan mutane a wurin bayar da alkhairi. Sannan sayyidina Anas ibn Malik yana cewa lam yus'al rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu ala al-islam illa a'dahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa roƙonsa wani abu ba a bisa musulunci sai face ya ba da shi. Minan nasi askha. Wato wani mutum Ya taɓa roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa riga mai kyau, riga mai tsada. Ya fito gida, balaraban ƙauye ne. Annabi ya fito yana ƙamshin nan nashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda ka san sahabbai su yi tafi. Kawai balaraban ƙauyen nan daga ido ya ce ka amma ka kyau. Ina ma ka ban, ina ma ka ban rigar nan. Annabi ya ce jira ni. Manzo Allah ya shiga ciki ya cire ta, ya ninke ta, ya saka a wani abin nan ya kawo ya ce gashi.
Sallallahu alaihi
Shi ko ya ta godiya, sahabbai ko suka dinga hararansa. Daga sa rigar, babbar riga ce mai kyau, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cewa ina ma da ina ma kaban, ka rigar nan ta burge ni, ina ma kaban, annabi ya ce jira ni. Ya shiga ya cire ya bashi. Ummul mu'minina sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa masu ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu fa mana'a. Ba a taɓa roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba, ko mun kankantan shi ko mun girman shi, sai ya mika, sai ya bayar. Sannan Aba Usaidin Malik ibn Rabi'a yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yamna'u shay'an yus'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai taɓa hana wani abu in an roƙe shi. In dai an roƙe shi to zai mika kawai. Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yaqulu li shay'in yus'alu la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba a taɓa roƙon shi wani abu ya ce la, la, a'a ko babu. Shine shi ce kai minan nasi askha, minan nasi aska. Wannan babban annabi, wannan babban manzo ya fi dukkan mutane baiwa da kyauta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rabo, ka san in yana rabo kyansa karuwa yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yana kyauta zaka ga fuskarsa tana haske, yana jin daɗi, yana shi kai da aka ba baka fi shi jin daɗi da ya baka ba. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu yanzu zaka bayar zaka ringa jin wani kunci, ka ji wani damuwa, ka ji shaidan yana jajjan ka baya kar ka mika. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam in yana bayarwa daɗi yake ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
An taɓa kawo masa kuɗi mai yawa, ya sa aka kawo tabarma aka shimfiɗa, ya zube kuɗin, dintsa yake yana miƙawa, dintsa yake yana miƙawa. Wasu ma an ba su sai su sake kewayowa, sabai suna wannan an ba shi, annabi yana cewa kai ma in kana so kewayo an ƙara ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ya rabar da kuɗin, bai shigar da ko kwandala gidansa ba sallallahu alaihi, kuma ana buƙata. Amma saboda yana kallon duniya da gefen idansa na hagu, bai shigar da kwandala ciki ba. To yana ƙara rabo sai ga wani talaka nan a guje a guje, ya Rasulullahi ban samu ba. Sai manzo Allah ce ma indi shay'un walakin ibta alayya fa iza ja'ana shay'un qadaina. Yace yanzu ban da komai, na bayar ya kare, amma je ka abin da kake so ka je ka ci bashi, in Allah ya kawo wata falala zan biya. Dan Allah ka ji wata wani irin kyauta, ba annabi ba zai wannan. Wai kai bayar ka bayar, wani ya zo daga baya bayan ya kare kuma ka ce wai ya je ci ma bashi. Shine Sayyidina Umar ransa ya ɓaci, sai ya ce ya Rasulullah, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alayhi. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sauƙaƙa wa kanka, Allah bai ɗora maka abin da baka da iko ba. Ka bayar, ka bayar, wannan mutumin ya zo a gaya mara ya ƙare mana, kai tashi. Manzo Allah sai ya canza fuskarsa da ya ga Umar yana nema ya kori mutum. To da annabi ya canza fuskarsa har aka gane bai ji daɗi ba, sai wani balarabe yana gefe sai ya ce ya Rasulallahi amfik wala takhab min zil arshi iklala. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ta bayarwa, kai ta ciyarwa, kar ka taɓa jin tsoro matuƙar taskar ubangijin al'arshi ba ta ƙarewa. Sai kawai ya waiwayo, sai da fuskar annabi ta haske, da ya kalli mutumin sai ya ce bizalika umirtu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka amma kaman ana ma wahayi, yadda ka faɗan nan haka aka umarce ni in ta bayarwa, yadda ka faɗa haka aka umarce ni in ta bayarwa. Shine shi ce minan nasi askha
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam, shine mafi baiwa daga mutane baki ɗaya. Tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Girgije ne tafinsa, girgije ne na alkhairi. Sannan hannunsa kuma ruwan sama ne, ruwan sama ne na baiwa. Kai bari ma dai, annabi ya fi girgije, ya fi ruwa zubar da baiwa, ya fi ruwa saurin gaggawa zubar da baiwa. Kuma annabi bai da lokaci wurin baiwa, amma ruwan sama yana da lokaci, sai damuna. In damuna ta wuce sai ka ji ɗif. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bazara ba damuna, ko da yaushe baiwa yake kur, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya bai san la ba, la bai santa ba, sai dai a tahiyya kawai, ashhadu an la ilaha illallah. Amma in ba wannan ba, annabi bai san meye la ba. Shine har wani mawaƙi ke masa kirari, ya ce ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kana la'uhu na'amu. Manzo Allah bai salla ba sai dai a tahiyyarsa, ba dan tahiyya ba. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, har zuwa ƙarshe. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai salla ba, ashhadu an la ilaha illallah shine kawai wurin wannan la nan ne zaka ji ta fito a bakin manza, amma ba wai a zo a ce ana nema ya ce la ba. Idan babu, shiru za a yi. To kai zaka gane sauran. In ko akwai, ko ba yawa ne, ko iyakan shi kenan a gidan za a ɗauko a baka a ce je ka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wadata mutane, ya wadata mutane da baiwa. Bai taɓa koran almajiri ba, bai taɓa koran maroƙi ba, bai taɓa koran mabukaci ba, bai taɓa koran mabukaci ba. Shi yasa muke tausayin gwamnati, kuma muke tausaya wa kawunanmu, saboda mu masu biyayya ne gare ta, kuma mun lura tana so ta tsokana Ubangiji. Idan ubangidanka ya tsokano wanda ya fi ƙarfinsa, har kai ma ka shiga uku. To gwamnati tana so ta tsokano Ubangiji, koran almajirai da wulakanta su. Manzo Allah yana son su, wa ma haqqaral miskina yad'u jami'ahum, wa billahi maulal khalqi zal khalqa yajma'u. To ga yau an waye gari shugabanninmu ba sa son almajirai, ko da ke har yanzu mun ba mu gane ba, almajiran ne ba sa so ko kuma karatun Alkur'ani ne ba sa so, Allahu alam. Da suna kusa ne sai su ba mu amsa, amma ba mu san wanne ne ba sa so ba a ciki, almajiran ne ba sa so ko karatun Alkur'ani ne ba sa so. Kuma amma mu muna gani musulmai ne ai. To Allahu alam. Ko da ke wai Larabawa suna cewa man jalasa janasa, zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Idan mutum musulmi ya saba zama da arna, ya saba zama da Yahudawa, har suka burge shi, ya ji daɗinsu, ya natsu da su, to sunansa ne zai zama na musulmi, amma aikinsa zai zama irin nasu. Allah ya kiyaye. Muna roƙon Allah, Allah ya gyara, Allah ya gyara. Mu masu biyayya ne a koda yaushe, amma muna buƙata, muna roƙo gwamnati ita ma ta yi wa Allah biyayya yadda muke mata biyayya, ita ma ta girmama Ubangijinmu wanda ya halicce mu, domin girmama bawan Allah girmama mahaliccin bawan ne. Wannan shine gaskiya. In ka girmama ɗan mutum, ka girmama shi. In ka girmama ɗa, ka girmama ubansa. In ka girmama bawa, ka girmama ubangijinsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai taba koran almajiri ba, bai taba koran mabukaci ba, bai taba koran maroki ba. Ya wadata mutane da baiwarsa sallallahu alaihi wasallama. Wato baiwar annabi a wadace, tafin hannunsa a buɗe, ƙirjinsa a yalwace, ɗabi'arsa a sauƙaƙe, kuma fuskarsa a sake ko da yaushe, fuskarsa a sake. Kuma annabi bai taɓa yin gori ba. Ba mu muka mai da kai haka ba, da ba gunki kake bauta ba, da ba kaza kake ba, ba mu ne muka baka ba, ba mu ne, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin baiwa. Har ma mawaki yana cewa wai tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tudihi allazi anta sa'ilu, sallallahu alaihi wasallam. Wai idan ka zo da maula, ka zo kai maula, gidanka ba abinci, yarka za ta yi aure, matarka ta haihu, An kore ka gidan haya, za ka biya kuɗin haya, kuɗin da sauran kuɗin buƙatu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai bari wani ya ji ba, sai ya shigo da kai ya baka. Idan yana gama baka wani ya shigo, in yi wani irin murmushi da annashuwa, to sai wanda ya shigo ya ɗauka kai ka bashi. Ba zai taɓa yiwa annabi ya ma baiwa wani ya shigo ya gane cewa ya baka wani abu, sai dai iya zaton ko kai ka kawo annabi wani, saboda daɗi da za a ga yana ji da annashuwa da walwala da murmushi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine shi ce minan nasi askha, kaji wanda ya fi dukkan mutane baiwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan mutane yawan kyauta. Na'am.
Bal.
Shi ce kai bar wannan zancen.
Minan nasi ashja'u.
Shine mafi jarumtaka, mafi sadaukantaka daga mutane baki ɗaya. Idan ka ga annaba a fagen daga, za ka ɗauka kurman dutse ne kafaffe, wanda bai san ruwa ko iska ko rana ba, ko da yaushe yana wurin. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida za ka gan shi ana ta abubuwa, ana ta ga haƙuri, ga sauƙin hali, ga idan ya ɗaura ɗamarar yaƙi ya zo fagen daga, to za ka ɗauka kurman dutse ne. La ya taza'za'u wa la ya tazalzalu wa la ya khafu tahdid wal wa'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo fagen daga baya raurawa kuma baya girgiza, baya tsoron tsawa ko narko. Wai a ce kafirai sun fi yawa su zo da yawa, annabi ba zai ji ɗar a zuciyar shi ba. Ko kuma ya ga manya-manyan makamai ana ɗaga su, manzo Allah ba zai ɗar a zuciyarsa ba. Ko kuma a ce ai su wani jaruman duniya sun zo da wani da, annabi ba zai ji ɗar ba. Makami ko yawa ko ƙarfin jarumi bai gigita annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga yana jan yaƙi, yana jagorantar yaƙi da ransa mai tsada, ran da ya fi kowane rai. Falam ya ati ruhun misla ruhi Muhammadin. Yana kutsa cikin ƙoran mutuwa da rayuwarsa. Fayalahu min imamin ma ashja'a. Madalla da shugabanmu wanda Allah bai sadauki irinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ash-shuja'ul faridu was-sindidul wahidul lazi kamalat fihi sifatu shaja'a wa tammat fihi sajayal iqdam wa quwwatul ba's. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gwarzan sadauki makadaici wanda duniya bata taba yin irin shi ba, ko ba za ta taba yin irin shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a duniya shi kadai ne, kuma ya zo ya iske mutane masu kama da dabbobi wurin kai farmaki. Larabawa ga ƙarfi, ga jarumtaka, ga taurin kai, ga naci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsakiyar bautar gumaka ya ce musu Allah ɗaya ne. A cikin waɗannan mutanen aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya har annabi ya cinye su kaf, ya gama da ƙasashen Larabawa. A cikin shekarun da ya yi, ya shekara 40 aka aiko shi, ya shekara 10 a Makka yana kira zuwa ga Allah, ya shekara 13 a Madina. Nawa kenan? 63. To ka lura, a cikin shekara 23 duk duniya ba lungun da ba a ji labarin shi ba. Duk duniya. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam, shekara 950 yana wa'azi, amma har yanzu ma akwai inda ba a ji shi ba. Ba wai tun a lokacin shi ba ma, har yanzu ma akwai inda bai kai ba. Ka duba annabawa duka shekarunsu, ga mai shekara 600, 700, mai shekara 1000, amma annabi gaba ɗaya rayuwar shekara 63 yayi. Amma babu lungun ɗakin da ba a ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya karaɗe ko ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da kansa zuwa ga mutuwa, da shi da sahabbansa masu girma. Baya tsoro, baya razana, baya firgita. A tarihinsa sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa ana yaƙi ya juya baya ba. Gabaiki kurum, gabaiki, gabaiki haka yake. Kuma haka jininsa suke.
Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara mar yadda. Idan yana yaƙi baya waige, bai kallon dama da hagu, kafiran da ke gabansa kawai yake yankawa kamar kabewa, tafiya yake kawai. Shi yasa aka mamaye shi, aka jefe shi da mashi. Dan ko shi Wahshin da aka nemi, ba Sayyidina Hamza kawai aka nemi ya kashe ba, har da Sayyidina Ali. Ya ce wallahi ba zan iya wannan. Ya ce wannan, ya ce mutum kamar walƙiya yana gaba yana faɗa, in ka biyo mai ta baya sai ka ɗauka dama kai yake fuskanta, in ka biyo mar ta dama ko ta hagu za ka ɗauka ya san da zuwanka. Ya ce wannan ba ruwana da shi. Hamza dai shi ne wanda in yana yaƙi ma rufe ido yake, idan sa rufewa yake saboda fushi. In Sayyidina Hamza ya fushi, idan shi za ga bai gani, duka kurum yake in yana yaƙi. Amma Sayyidina Ali yana duka, idan yana ƙara buɗewa, yana ƙara hangi ta ko'ina. Karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai taɓa juyawa da baya ba ana yaƙi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine har zaka ji Shehu radiyallahu anhu yana masa kirari, yana cewa wai tarahum ka annal mauta fihim hayatuhum wa aqaddumuhum khairul wara bi tabassumi iza ma watisun qad hami laysa qa'iman maqamaka shafrun fil juyush al aramrami, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wato idan ana yaƙi, in kaga annabi da sahabbai, zaka ɗauka mutuwa ce rayuwarsu. Kaga ai tsoron mutuwa ake. To idan annabi ya shigo fagen daga, sahabbansa suka biyo shi, kai za ka ɗauka waɗannan mutanen mutuwar nan ita ce rayuwarsu. Yasa duk jarumtar jarumi dole ji tsoronsu, sallallahu alaihi wa sallama. Tarahum iza ma ji'tahum mutahallilan ka annaka tudihi allazi anta sa'ilu tarahum ka anna al-mauta fihim hayatuhum wa aqaduhum khairul wara bi tabassumi.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du.